Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa cikin wannan channel namu na Rando Tech Hausa. In ba ku manta ba, bidiyon mu da ya gabata mun yi bayani ne akan ordered list, unordered list, da definition list da sauransu dai. So mun dai yi magana kawai akan list kenan. Har na ce muku a wannan bidiyon namu za mu yi magana akan form da kuma tags da suka danganci form da sauransu. So ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu shiga kai tsaye cikin wannan bidiyon namu. So nan shine abin da muka yi last, har na muku bayanin nan order list, na yi muku bayanin unordered list, sannan na yi muku bayanin definition list. So yanzu bara mu ɗaura daga nan, bari mu shiga mu yi bayani akan form, me form yake nufi, form tag kenan. So I think bari in goge shi kawai, bari in goge, ina ba ku haƙuri dai, bari in goge listin gaskiya, listin haka yawwa. Sai mu fara ɗan program namu a nan, ko kuma bari in bar shi, sorry, close it, bari in bar shi in dawo ƙasa kawai. So form tag, me form tag yake nufi? Form tag, in za ku iya tunawa, in ka shiga website za ka ga an tambaye ka, an yi providing ɗin form, an tambaye ka ka sa details naka a ciki, wanda za a tambaye ka sunanka, za a tambaye ka number ka, za a tambaye ka age naka, in fact za a tambaye ka email naka da sauran irin wayannan bayanan, sannan a ce ma ka yi sign up, right? So irin wannan abu, so shi muke kira da form tag. Yawwa, form, ka san form kawai, yawwa. So form amma a browser, a HTML. Saboda to duk wannan form ɗin da kuka gani kuna shiga kuna nan da wannan tags ɗin ake kirkiran su. So form tag yana yi gaya wa browser namu ne, ko in ce yana gaya wa HTML document ne akan cewa nan section ɗin na form kawai form ake so a kirkiran mana. So ko me ya shigo a cikin wannan, a cikin form, yana under wannan form ɗin ne. So wannan, in ba ku manta ba, wannan attribute ake kiransa, sannan duk abin da ya shigo nan ana kiransa da ya sunan shi, ana kiran shi da value. Yawwa. So wannan action ɗin ba yanzu dai gaskiya ba zan iya muku bayaninsa ba, saboda ba zai mana amfani ba sai mun zo mun fara back end development, wato mun fara PHP kenan da SQL, sannan ne a nan shi code a nan wannan attribute ɗin zai mana mugun amfani. Yawwa. So na ma erasing nashi. So bara mu shiga kai tsaye cikin form wannan ɗinmu mu ga yadda yake aiki. So ai ba abin da ya mana providing, bai gaya mana komai ba. So saboda shi kawai haka kawai shi ba zai nuna ma komai ba, amma dai zai muku, zai gaya ga form ne, form za mu fara kirkira a nan. So tag na farko under form muna da input tag. So me input tag yake nufi? In fact mu fara dan sa a cikin under it, mu fara sa kamar h3, mu fara dan sa heading namu, wato sai mu ce website form. Yawwa, muka sa wannan heading din hakan, kun gan shi nan. So ina tunanin bari mu dawo da shi tsakiya, mu fara kirkiran abubuwan mu a tsakiya, kun gane? So form ɗin nan, form ɗin zan mayar tsakiya ne, bari mu ga align center, sorry, align center. Yawwa. So in kuka kula, form ɗin kawai na mayar tsakiya, ba wai HTML ɗin ba. Attribute ɗin da na amfani da shi na align na sa shi a center. In kuka kula, ai a cikin form na yi amfani da shi, ba wai a cikin wannan rubutun na website ba. So wannan ya nuna muku wannan form tag ɗin ya ga aikinsa kenan. Kun ga wannan shine aikinsa na farko, ko in ce amfaninsa na farko. Let's say Yanzu in goge wannan, na goge shi, wannan tag ɗin ba za ku gan shi ba, ba za ku gan shi ba, babu space ɗin. Amma na riga na ce, na riga na fitar da form, sannan na ce align tsakiya. So duk abin da na yi rubuta a nan zai kawo mun tsakiya ne. Yanzu bari sa paragraph, sai na yi rubutu na jaga-jagare haka. So in kuka kula, zai koma tsakiya, a tsakiya zai yi rubutu, kun gani? So wannan ya nuna muku form tag ɗinmu yana aiki kenan. So yanzu, so bara mu bar wannan ɗin. Sai tag na gaba, bari mu yi amfani da input. Me input tag yake nufi? Input tag, so ya fito da a wani ɗan attribute, amma bari in ɗan goge. So bara mu yi bayani akan input tag. Input tag bai da closing tag. So kun ga, in ba ku manta ba, kamar break haka yake, kamar break, yana nan kamar break, yana kuma nan kamar image. Kun gan shi, yana nan kamar image, yana nan kuma kamar break ɗin nan. So ba su da closing tag. So shi haka yake. So amma dai yana da attributes da yawa a cikinsa, sama da biyar da ko ce wajejen biyar attributes kenan. So input tag yana buɗe mana place ne da za mu sa sunanmu, ko mu ce da za mu rubutu, mu yi filling ɗin wannan form ɗin, kamar haka da kuke gani. Kun gani, ya buɗe mana ɗan wani container haka da za mu yi storing ɗin abun mu, ko mu ce za mu sa information namu a ciki. Kun gani, sai ka yi rubutunka a ciki wannan. So shi muke kira da input. Kana danna input ɗin nan, wannan abun zai fara nuna maka. Alright, so sai mu yi magana akan attribute nasu. Let's say mu ɗauki attribute na farko, wato type attribute. Sai mu ce text attribute, text type ɗinsa text. Me ake nufi da type? Kamar wani kalan input nake so na buɗe. Kun fahimci zance na? That means kenan input ɗin yana da yawa, right? Input ɗin yana da yawa. So wani kalan input nake so? Sai na ce wannan input ɗin kawai rubutu za a iya yi a cikinsa, wato text zalla. So in na ce text, ina nufin ya danganta da nambobin ne, da symbols ne, da alphanumerics, kai da komai da komai da ya danganci rubutu. Ina so a bar keyboard ya yi storing ɗin komai da komai a nan gurin. So shine abin da nake nufi kenan. So a nan ba lallai ku gane abin da nake nufi ba, amma zan ɗan yi picturing na hoto, za ku ga yadda yake da sauransu. Zan yi picturing na hoto, zan nuna muku yadda yake a waya. Yawa, saboda a waya ne gaskiya za ku fi gane yadda abin yake. Yawa, so yanzu kun ga tunda text ne, komai zai ɗauka, right? Sorry, tunda text ne zai ɗauki komai, zai ɗauki symbols da sauransu. Yawwa, so muna da type na text na farko kenan. Sannan muna da digit, right? Sorry, ko number ne? Yawwa, ina da number, muna da number. So me number yake nufi? Yawwa, muna magana ne akan number. So abinda shi kuma wannan number yake yi, number value ɗin nan yake a cikin type attribute, abin da yake yi shine zai ringa irga muku nambobi ne, like kaga haka kamar haka dai. So shi kuma shine amfaninsa wannan, kun gani? So shi kuma wannan shine amfanin value ɗin number a cikin type. So let's take text na farko da na muku bayani, na ce text. Shi text gaskiya in ka danna shi a wayarka kamar kai haka, zai ɗago ma keyboard ne gaba ɗaya, normal keyboard na alphanumeric, board keyboard da ya danganci numbers, alphabet, symbols da sauransu. Kun gane? A general normal keyboard haka. Sai in kai amfani da tel kuma, wato tel, shi kuma kana clicking, in ko kula duk ɗaya suke, right? Kai shi kuma kana clicking zai maka pop-up ne na keyboard, amma na numeric kawai. So numbers ne kawai za su yi display 1 to 1 to 9, Sai 0 shine kaɗai zai display a wannan gurin. That means yana gaya ma fa shi cewar wannan input ɗin ba zai ɗauki alphabet ba, but amma an yi shi ne don ya ɗauki numbers. Kun gane zance na? So irin mostly of wannan abubuwan muna indicating nasu ne wanda idan kamar kana so ka ɗauki au mutum ya sa number sa ne. So kana clicking, yawwa, wannan ya nuna maka number ka ake so, number ka ake so, ba wai sunanka ba, yawwa. So duk wannan ana yin shi ne saboda kan error haka dai, yawwa. Sannan muna da date attribute, date value a cikin type attribute. Shi kuma abin da yake yi, zaka zai yi maka indicate akan ka sa date naka ne. So idan kai clicking, sorry, in kai clicking zai ɗauki, zai kawo ma calendar haka. So a calendar ne zaka je kai choosing akan cewa ga abin da kake so. Let's say a ce 2003, let's say mu ce 2003 August, gane, sorry, August 2017, August 2003. So kaga yadda abin yake. So wannan shine date value a cikin type, shi kuma aikin da yake kenan. Sannan muna da file value, sorry, file value. Shi abinda kuma file value yake yi, yakan nuna maka wannan abun ne, ya ce shi choose a file. In ka clicking choose a file, zai ɗauke ka ya kai ka cikin storage na wayanka akan kai choosing din wani file kake so kai storing a cikin wannan HTML form din naka. So ka danna haka, zai ɗauke ni, zai kai ka normal wannan, ya danganta da inda kake so ka shiga da sauransu. So ni dai let's say na koma, sorry, na je practice, sai na je na zaɓi wannan hoton. So za ka ga sunan hoton code2.png ya fito, alamun akwai file under it, an riga an yi storing file a cikin wannan gurin, cikin wannan input ɗin kenan. So wannan shine dan file, I mean dan value da zan dan yi muku bayani. Sannan akwai value na button. Value na button shi kuma yadda yake, ba wai text field zai nuna ma ba, no, zai nuna maka button ne wanda za ka yi clicking. So kun gani ya fito da button, ya fito da button, normal button, yawwa. So wannan shine attribute na farko, wato type attribute. Sannan muna da placeholder. In na ce placeholder attribute, shi kuma yana aikin da yake, zai yi storing like suna ne a cikin input naka, zai yi maka indicating din fa ga abin da zaka rubuta. So bari mu fara da button din mu ga yaya yake. Sorry, let's say na yi choosing normal text, sai na ce wannan rubutu za ka yi dai irin wannan abun dai. So in ka kula, wannan shine input nawa. So wannan rubutu za ka yi, kanga kana clicking za ka iya rubutunka a ciki. So kana gaya wa mutum ne akan yana zuwa irin wannan abin ne, yana zuwa kawai ya san fa me zai rubuta. Wannan rubutu za ka yi, ko a ce, ko na ce, sorry, ko na ce sunanka ɗanka za ka rubuta. So kun gani kamar wannan sunanka za ka rubuta. So kana zuwa ma kana gani, kana ɗan karanta wannan placeholder, abin da muka yi amfani da shi gurin sa placeholder ɗin, kana karanta zai baka ga abin da za ka yi a ciki kenan. So wannan shine types of input da muke ciki. Sannan wannan shine attribute na biyu, wato placeholder. Ga aikin da yake yi, duk abin da kai storing zai display ne a ciki wannan ɗinka. So mu yi magana akan akwai dai wannan da yawa gaskiya. So amma wannan attribute ɗin zan fara nuna muku, sannan nan gaba zan ɗan yi bayani sosai deeply a cikin wannan form ɗin, input ɗin nan yana da attributes kamar yadda na gaya muku da ɗan yawa. So ko da mu bi kowane attribute mu yi muku bayanin sa, sannan kuma zan yi muku bayanin value ɗin da suke ɗauka kowane attribute. So yanzu bari mu yi magana akan label. Label, yes, label, yeah. So bari mu yi magana akan shi kuma. So label yana da opening, yana da closing tag. So Shi kuma abin da yake yi, let's say yanzu sai ka ce name followed by wannan input din. Shi kuma bari ku ga yadda zai mana display. In ko kula, za ku ga ya sa mana name, sannan ya ba mu form namu a nan. So wannan yana nuna cewa fa wannan layin na sunanka za ka rubuta. Kun fahimce ni? Sai mu ce text, mu bar shi a text. Sai ka ce rubuta sunanka. So kana haka, so shikenan, wannan rubuta sunanka. So kana zuwa name, rubuta sunan, ka san me zaka rubuta kawai anan. Sai kawai na ce Aliyu. So shikenan fa kawai, kun fahimce ni? Yawwa. So haka zaka wannan. So yanzu bara mu ƙara and provided din wani place din. Sai a hankali bari mu ringa creating din form din mu. Sai na ce label, label, sai ka ce, sai na ce email, sorry, email. Sai na zo ƙasa kawai, sai na buɗe input. Input ɗin nan kuma nan sai na sa mai value na email. Yawa, email kuma zai mana display din email ne, ba zai ɗauki kowane value ba in dai ba na email ba a cikin input ɗin. Kuma email, in ba ku manta ba, it consists of abubuwa kamar symbol na at, symbol at kamar haka, sorry, yawa, kamar wannan at din. So in dai baka sa shi ba, bayar da ra'ayi. Kun gani, "Please enter a path followed by at." Kaga income irin da wannan abubuwan dai. So yanzu wannan form din dai a layi haka, bari ka ga dan karya shi. Sai a nan sai na dawo daidai nan, tunda ai nan shine ƙarshen mu, sai na sa break tag. Yawa, amfanin break kuma ya ƙara dawa. So in na danna break tag, za ku ga ya dawo ƙasa. Kun ga ya dawo ƙasa haka. Still idan na ƙara sa break tag, zai ƙara ɗan bani space a ƙasa, ya ƙara buɗa min wani line. So kun gani, ya ƙara bani wani line. So wannan shine amfanin break tag. So yanzu kun ga mun ƙirƙiri sai confirm ɗinmu inda aka ce email. So shi bari mu rubuta placeholder na shi. Sai ka dawo nan, kuna gani, sai mu dana, sai mu ce placeholder, sai mu ce Aliyu Muhammad at, sorry, 9990@gmail.com. So abinda za mu rubuta kenan. So kana zuwa nan ka buɗe, kana zuwa za ga an sa email. So aliyumuhammad99@gmail.com. So wannan ya nuna maka email kawai za ka sa, kuma ga irin samfurin email din da za ka sa. So anan ne za ka yi rubutunka, ka sa abin da ake so. So kun ga yanzu muna amfani da text, muna amfani da type, muna kuma amfani da placeholder. Kun fahimci zance na? Yanzu sai na ce contact. So yanzu dan na sa contact, sai na ƙara dawowa nan ƙasa, sai na yi break saboda layin ya dan bani dan space haka da zan dan sa wannan dina. Sai na ce label, na ce label, sai na ce contact, contact, na ce contact, sorry, contact. So sai na ɗan dawo nan ƙasa, sai na buɗe input ɗin, na buɗe input ɗin, sai na sa tel. Shi kuma ko kun ga amfanin value na tel a nan kenan. Zai nuna, zai gaya mai cewa fa ni fa ga abin da nake so a nan, iya wannan abin nake so. So wayannan attribute ɗin da na goge, wayannan suna da amfani, amma ba yanzu za su yi mana amfani ba, sai muna back end tukunna, sai mun fara programming na back end namu. Sai yanzu na gaya mai tel, sai na ce mai, sai na bashi placeholder. Kar ku manta, placeholder yana indicating. Kuka ga ban sa placeholder ba anan, kun ga babu wani suna da ya mun display. So yanzu dan na yi display din wannan, sai na ce 080 08 ko 090 1, sorry, 1234, irin wannan abun. So kana gani ma ka san fa kawai number zan sa A nan gurin kana gani ka san fa number ake nufi ka sa, ba wai wani zancen zaka zo kana yi mana daban ba. So kun gani, a hankali muna dan creating din form ɗinmu. So za mu zo mu ƙawata shi idan muka shiga CSS, za ku ga yadda ake ƙawata shi gaskiya. So kun ga yanzu contact 091 kaza. Yanzu da ka gani nan ka san me ake nufi a nan, me ake so ka sa, yawwa. So sai text area. Text area kuma yanzu shi kuma za ku ga yadda yake aiki yanzu. Amma kafin mu sa text area, bari mu fara nan, bari sa mai break. Text area, kafin na sa text area, bari mu fara bashi label na cewa message haka. Just message haka kawai. So ina haka, so kun gan shi nan ya dan bani message haka, wannan label ina kenan. Sannan sai na zo ƙasa, sai, sorry, sai na zo ƙasa, sai na ce text area. So text area yana da opening tag, sannan kuma yana da closing tag. So sannan yana da yan wasu, ya ake ce mar, attribute. So kafin mu je wannan columns and rows attribute din, bari mu fara goge wannan. Wannan name and ID din da na gaya muku zai mana amfani, amma ba a nan ba. Inda zai mana amfani sai mun zo back end, wato yin amfani da SQL da PHP wurin storing din abubuwan mu, saboda wannan shine zai ba shi daman yi mana storing din abin da muke so. So ba ma san sa yanzu anan. So yana da, bari mu yi amfani da wa'annan attribute din. So in ka kula shi zaka ga yadda yake. Kun gani ya bada a level na message, sannan kuma ga text area namu. Text area ɗinmu ba kamar wannan ba ne, in kuka ga yafi nan girma. So yana nuna cewa ga abin da muke so yayi mana da yawa. So kamar yadda kuke gani, muna da columns ɗinmu, wato columns a tsaye kenan ko, right? So a tsaye, kun ga a tsaye yana da yawa kenan. Mun ce 30 to 30 a tsaye. Sannan in muka ce rows 10 kenan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, haka dai a jere haka haka dai. Kun ga layi layi, line by line haka, row shine muke nufi da row. So yanzu let's say mu ce row ɗinmu ya koma 50. Let's say row ya koma 50. So kana zuwa zaka ga row ɗinmu har ƙasa, an ce 50, kun ga har ƙasa, yawwa. So shine row ɗinmu. So bara mu mai da shi 10. Na ga 10 ɗin actually is pretty good. So idan na ce shi kuma columns ɗin mu ce mai 50, za ku ga faɗin yayi yawa, kun gani, tunda a tsaye abin yake tafiya, za ku ga. So wannan shine amfanin attribute na columns da rows, tunda kun ga instead of a ce columns, amma an mai da shi cols yawa, shine attribute namu. Sannan ya ɗauki value na 50. Sannan muna da rows. Normal rows dama haka yake spelling nashi, ba a ɗauki wani abbreviation ba. So kun ga yadda yake. So dangane da lokaci, ina tunanin a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. So a bidiyon mu na gaba ina tunanin zan ƙara yi mana explanation sosai akan wannan form ɗin, because it's very important gaskiya. Yawwa, creating ɗin form ba ya kamata a ce ka san lungu da sako na yadda ake creating ɗin form a cikin HTML da yadda za a ƙawata shi da sauransu. So sun danganci, ya danganta ne, akwai attributes da yawa dai under it. So duk zan zo in bi ne muku explanation yadda yake a bidiyon mu na gaba. Sannan za mu dudduba in wasu abubuwa dai. So in ka tabbatar da wannan ne zuwanka na farko zuwa cikin wannan channel ɗin, ka taimaka ka yi min like, ka yi share, sannan ka yi min subscribe, ka danna ƙararrawa saboda su sanar da kai duk lokacin da na ɗaura sabon.